Ade sǝkǝ wu Kanuri, Kanurin tongortui.
Nshotune nin walagon.
Nzhi patara gege ya sase lafiya ya gbagyi.
M ngu nan kwagh ne sha mlu u zwa wase Tiv.
Ami mo nyimu ma mboko mi ese mi de mi ku ojiri wa zepo.
Me ndi mgbaliza kan ndi jijiri na mi pise ada ga mgbaliza.
Ila ma robi de mbo ze gbura agwa mama ri pari ro yi na mi.
Ina alfahari da kasancewa Bahaushe.
Mi bmya ɓwa shna guba me wari hwi ɓego.
Imi haɗa alfahari i kasancago ɗum Fulɓe.
Mapa ƴala na agba wana gashi bubasa.
Me musun kirindire, miri murkuma lani kpare lumen kirindire.
Nasarawa people. Nasarawa people. Culture, origin, festivals, customs, and cuisine of the people. The Pepe Ruwa Lake.
With the interest that government is having on this environment, you know that this thing cannot happen without security. For protecting this water, we use vigilantes, police. These guys here we arrest, and they will take it to police. Police will accept, will prosecute and keep. If there are notorious guys that they cannot handle, they signal the quick response. You will see them within the next 30 minutes they are around. You need that around here. As we are talking of recreation centers, hotels, whatever, tourist center, and so on, for people to come and take their recreation or take their weekends, whatever, in this environment. You need smart, quick response security that will be there all the time, at any moment, the road linking Assakio to this community. Yeah, and so with that, that is a huge developmental processes that we know that will take place here, and we in turn give government a lot of benefit, revenue, job creation, employment opportunity, and so on, economic development.
Fishery communities around the Pepe Ruwa Lake benefit from fishing through job creation, food security, cultural preservation, also community cohesion. Fishing plays a vital role in their livelihoods, culture, and well-being, providing them with both economic and social benefits.
Muna amfani da kifi na sosai saboda shi ne kamar mu especially da gatu da tiwe da muna bakin ruwa nan, shi na zama mana abinci. Komi gadaran ka wanda kana yi, kana gadara da ruwa nan ne, saboda in ka shiga ciki yau da yamma nan, gobe ba ka rasa da 2,000, 3,000 da zaka ci abinci da yaran ka ba. Shi ne muna biya ma yara makaranta, muna yi komi da komi da shi, saboda ruwan gaskiya na da taimako sosai.
In the serene lake of Pepe Ruwa, trawlers gathered, united by their shared pursuit of a day's catch. Fishermen from diverse backgrounds, tribes, and faiths worked together. Their differences forgotten, In the face of a common goal. Women and men, young and old, labored side by side. Youth's participation in fishing industry can have a positive impact on both the industry and the young people involved. Economic opportunities, knowledge transfer, innovation and technology, conservation and sustainability, community development, among others, are some benefits of the youth's participation in fishery, as it brings about new ideas, energy and enthusiasm to the industry, helping to ensure its continued success and sustainability for future generations.
A yanzu tsakanin Allah, kamun kifi a wannan wuri a jihar Nasarawa kuma yankin Lafiya East arzikin mu kenan. Ba mu da wani harkar da ya wuce wannan. Tun muna ciki ma ana kamun kifi, kuma har Allah ya sa mun zo waje, kuma shi ne mun tashi a kai, kuma shi ne muna cikin makaranta da komai a wannan ruwan da ake yi.
Businessmen and women wait at the bank of the lake to buy fish from the trawlers. The businessmen take their fish to the cities for resale. While the businesswomen smoked the fish before taking to Assakio market or further to other markets within and outside the country for better profit. The youth in these communities are not lazy. Instead, they actively support their parents in the family occupation of fishing, a tradition that has been passed down through generations. From a young age, they learn the skills and techniques necessary to navigate the waters and bring a bountiful catch.
A halin yanzu dai muna jan igiya ne. Kan nan da zuwa anjima za mu kama sanda. Muka kama sanda kuma kaga ya zama mun kama taro kenan. Ba a ɗaukan shi kuma kamar yadda ake ɗaukan wannan. Shi a natse ake jan wancan.
Haka kuma har za a cimma bakin cibiya a can, wato bakin gora kenan.
Maza kuma ba ce mu ga mu karɓa zuciya ba. Rike kayan shi,
Yawa, ɗauke shi go, yawa.
In ga da kifi ya ma shi zai ci abinci.
Sannu baba. Yanzu an kama sanda kenan.
Eh, yanzu ana neman ainihin uwan tarun kenan, ana so ya zo, kaman tushen kenan wannan. In wannan ya zo, wancan mai sauƙi ne. Saboda wannan akwai igiya ɗayan nan yana ja igiya biyu. Kuma in igiya biyu ya zo, ka san abun an raba biyu ya fi ɗaya. Muna jiran wancan yanzu, wannan ya zo, muna jiran wancan ya zo kenan, in Allah ya yarda.
Sanda ko?
Eh, kama sanda, ka san wanda ya riƙe ka zuba zai iya riƙe ka fitar da sanda na mutum. Amma idan mun fi su yawan jama'a, su kuma yanayin family ɗinka da yanayin yawan ku dai a family da yawan jama'a shi kuma wanda za ka fi mutum su samu waje.
New chairman.
Su zo su yanayin jama'a. Duk wanda ka ga ba riɗin nan.
Wanda ina nuna maka cewan tsakiyan taru ɗin kenan, saboda idan ya karkata zuwa wani gu.
As trawlers, fishermen and women, we use our net to catch fish. You may have noticed a rubber marker at the middle of our net in the lake. This marker serves as an indicator of the net's midpoint, helping us to maintain a balanced and a sequential movement while trawling the net. By moving together in a more coordinated way, we ensure that the fish are caught evenly, resulting in a greater overall catch. The marker helps those on the left side of the net to stay synchronized with those on the right, preventing everyone from getting ahead and disrupting the balance of the catch.
Santali.
By assisting their parents, they not only contribute to the family's livelihood but also ensure the continuation of a centuries-old tradition.
Halin yanzu ana jan igiya biyu kenan ko?
Eh, an kama raga kenan.
Eh, an kama raga. So da can igiya ɗaya kuke ja, yanzu kuma igiya biyu.
Akwai igiyan ƙasa, akwai igiyan sama. Wannan ga igiyan sama kenan.
Ok, kun riƙe igiyan sama kenan a nan.
Fishing is more than just a job, it is a way of life that has sustained their community for years, providing food, income, and a sense of identity.
Tashi kama aiki. Za mu sai da mun ja sanda, mun ja igiya, sanda ya zo. Yanzu mun tashi za mu koma bakin ruwa mu zauna, yanzu sai mu kama igiya. Za mu kama raga. Wannan raga in mun kama ba zama sai taru ya zo ƙasa. Muna da Allah ya ba mu. Eh, ana fuskantar matsaloli kamar an ja taru, taru ya zo ƙasa haka. Idan ba a kama igiyan ƙasa nan da ƙarfi ba, ana iya samun matsala wurin kifi saboda suna koɗa ta kawai suna Eh.
tafiya.
Wannan ta ne sana'ar mu ko da yaushe. In ba ruwa ya fi ƙarfin mu ba ne, ba a barin ta.
An cire wannan.
Ranar sa ni zen nama ni dashi na bira ke.
Ya tuna da ne na ɗauka.
The three children you may see are between the ages of 7, 8, and 9. Their names are Samuel, Peter, and Osoloka, and they are from Angwan Agatu community of the Peperuwa Lake, popularly known as Zayo or Zayero community. For now, we are taking a ride on canoe to cross the lake with these three children. Impressively, all of them are capable of driving the canoe, demonstrating their skill and maturity beyond their years. Very sad. On our return trip with Osoloka, Peter and Samuel, an incident occurred that we couldn't capture on camera due to the presence of a hippopotamus in the lake.
Ya shiga taru ne. Taru ne.
The hippopotamus was lucky behind us and to our left, causing us to lose direction and take a wrong turn. We quickly realized our mistakes and changed course to the right.
Don na gaskiya a kamar yanzu haka su biyu ne suna na wannan ruwa. Ba wani kamar damina ka wani lokaci za su zo su hudu ko uku, amma lokaci kamar da kakana suna iya koma busu, amma yanzu haka na a present yanzu guda biyu ne suna na yanzu. Kamar damina lokacin mun yi shinkafa gefe gefe nan gaba da in ya fita ina ci ma shinkafa sosai.
Suddenly, the hippo emerged, making a loud noise and sending us into a state of fear. We had to wait momentarily before choosing a different route to continue our journey. Interestingly, the hippopotamus in Peperuwa Lake is not typically aggressive towards humans, but it does not tolerate distractions either. When humans disrupt its rest, it chases them and vice versa. Essentially, both humans and the hippo were disrupted by each other's presence on the lake. The communities of Peperuwa Lake enjoys benefits of farming around the lake, as well as preserving the ecosystem for future generation.
Ga Hajiya Wamban nan. Na uban doma da kanta, na Ƙauran Tungan Daudu da kanta.
Food security, water source, fertile soil, diversified income, job creation, biodiversity, climate regulation, and community cohesion are benefits that the communities derived from farming around the Peperuwa Lake.
Duk abu ne ya koma asalin ƙasan nan, iyaye da kakanni su ne. Da ya koma su kuma mun zo mun tashi, sun haife mu, mun zo mun tashi mun ga suna noman doya, noman rogo, noman shinkafa. To da mu ma muka tashi suka nema mana guri a bakin ruwa, sai mu ma muka kama noma. Muna su muna yin noma. A su ne mun samu a su, sai mu zo kuɗin da mun samu a su, sai mu zo mu sa a gona. To a gonan ne muna samun riba, abin da mun samu kuma da iyalanmu da ƙannayenmu sai mu ɗiba su mu kai su makaranta. Saura abin da ya rage kuma sai mu samu mu ci.
Hajiya yi wani lokaci ya sauke ba yanzu manyan mu na Najeriya kan ga Hajiya Wamban nan.
Ka yi komi kai mai gona kenan. Aiki ya maka yawa a jiki, dole ka nemi waƴansu haya su zo su taya ka aiki. Sauran mutanen kana kallon su, waƴansu yayyena ne, waƴansu kuma zaman gari ne, waƴansu kuma iyayena ne. Duka an zo a ci arziki ne, ko ba gaskiya ba? Yau mutum ya zo ya ci albarkan kenan.
To gaba wanda ya samu maka albarka gaba sai ka gani albarka ta karuwa, dukiya ta karuwa. Dalili ya sa kenan kaga in ana buga haka kowa zai ci abinci.
Garoita ini ɗum ai minon joni min ganya ko toye ɗum waɗa ka hoccukimi indi yilido amin to duniyaru gaba goo ba. To ɗum nangi yilidaki amin duniyaru gaba goo, kila goɗɗo to yi'imi boɗɗum wi'ai kai mi hautai harka e o.
Abin da yake faruwa, abin da yake yana girbin shinkafan shi wannan ɗin mu ma yayi muna ba shanunmu, kuma yana kara ma shanukenmu lafiya sosai, kuma yana kara masu kiba.
Duk shekara dai ka san in da rani ya yawa ba su da gurin da za su ci abinci. To amma domin noma ruwan nan mun buga suna ci ciyawa saboda saniya su ma su samu suna ci suna ƙoshi. Su ma ba ƙaramin albarka suna samu a wannan ciyawan da muke buga na shinkafa.
Ai manoman kasanmu mun zauna lafiya daidai da su, ba wani tashin hankali tsakaninmu da su ba. Muna taya su aiki sosai, sabida kuma zaman tare ne ya kawo hakan da zaman lafiya.
Tun nan dai muna tare da su dai wayannan kaman tsakanin wa da ƙani ne mu da Fulani ka. Sun juma nan ba mu taɓa rikici da su ba, ba abu na taɓa shiga tsakaninmu.
A muna kiyaye dabbobi sosai, ba mu bari ma dabbobi su matso kusa da gonakinsu ba saboda su samu su ma amfanin gonansu.
Wallahi ba da labari, amma zan zage wannan.
Overfishing, habitat degradation, climate change, pollution, inadequate management, limited access to market, competition from the aquaculture, food safety and quality control, fishing gear and technology, policy and governance, research and data limitations, community engagement and awareness, all are challenges militating fishery industry in Nasarawa State.
Apart from health challenges, health danger attached to poison fish, in a case of using chemical, you kill all. Killing all means you kill fish, not only the undersize and the size of the fish, but you kill other animals. Like in this water, we have snakes, we have tortoises, we have crocodiles, we have pythons, we have manatees, we have hippopotamuses. They are all in this water. So the chemical, it kills all the animals. You will be surprised that if this water body doesn't have any animal in it, what does it mean? You destroy it. It will dry up. The survival, the sustainability of this water is due to the presence of animal, diversity of fish. And so it is very detrimental to the aquatic environment. You catch both the fry, the fingerlings, and the size fish, the table fish, that is the grown fish or the brood stocks. That is to say there will be no next generation. Yes. So you see the diversity, the fishery diversity in this pond will gradually come down. There will be extinction. And we were going round to checkmate those people that will go in the night to fish. So those are some of the challenges we have with fishermen, because most of them are dependent on this fish for their survival, for their livelihood. And so they take it as a means of livelihood. They can just go there anytime, any time of the day, and catch the fish and sell it. That is all they know. So how to protect it, they don't know again. So some of these fish that is caught by using chemicals are brought to our market for consumption. And so there are health danger that follows that. And so we are creating awareness to let the hoodlums, those that are engaged, are doing these practices, to stop. It is not good. It is not healthy for consumption. It is not good for our health.
That is why most of the poisons, if you eat a poison fish, you are otherwise eating chemical. But the chemical, you will not feel the impact immediately. You will see it gradually. That is bioaccumulation. It will accumulate gradually, thereby resulting to health challenges like kidney problem, health, I mean, liver problem like liver cirrhosis, due to the accumulation of poisons in our system.
And to address these challenges requires a collaborative effort from governments, fishers, researchers, and other stakeholders to ensure the long-term sustainability of fisheries and the livelihoods they support.